Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da rana, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau dai ina tare da wata bakuwa wacce za ku iya jin sunanta daga bakinta. Bakuwa, salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Barka da warhaka.
Yawwa, za mu iya sanin sunan bakuwar?
Sunana Shamsiya Ibrahim Kuta.
To, a wace sana'a kike yi?
Eh to, sana'a ta gaskiya sun kai guda biyu.
To, da wanne da wanne?
Ina harkan industry, sannan kuma ina makeup.
To, in aka ce harkar industry, ai ya kasu kashi daban-daban. Harkar industry ta ɓarayin makeup ɗin da kike yi a industry, kisan su ma suna yin makeup kafin a ɗora musu kyamara? Ko kuma a'a, kina waƙe-waƙe ne a industry, ko kuma kina acting ne, ke jaruma ce, ko kuma a'a, costumier, wanne daga ciki?
Eh to, harkan makeup da nake yi wannan daban ne, bai shafi industry ba.
Ok, kina da shago ne naki na kanki inda ake zuwa, mata suke zuwa su yi makeup?
Eh to, gaskiya ba ni da shi.
Ok, to.
Ba na da asalin shagon makeup.
Ok, amma dai kina.
Amma in aka kira ni zan je in yi maka a gida haka, ko kuma in ka zo gida inda nake zan iya yi maka.
To, shi makeup ɗin kamar irin kwalliya kwalliya da mata ke yi da kuma wanke jiki ne kuke cewa? Da irin su lalle da sauransu duk kin iya kenan?
Eh, duka.
To, in aka dawo ta ɓarayin harkar industry, wace rawa kike takawa kuma a nan?
Eh, a harkar industry ina harkan waƙa, sannan kuma ina yin fim.
Ok, idan na fahimce ki, kina waƙe-waƙe, ke mawaƙiya ce kenan? Sannan kuma kina taka rawar acting kenan? To, za ki iya gaya mana wani fim kika taɓa fitowa ciki?
Eh to, gaskiya fim ɗaya na taɓa fitowa.
Ok, me sunan fim ɗin?
Gidan Yawa.
Ah to, masha Allah. To, idan aka dawo ta ɓarayin harkar waƙe-waƙe, za ki iya gaya mana waƙoƙi nawa kika yi a shigowanki industry?
Eh, zan iya faɗan waƙoƙi nawa na yi.
A misali ki kimanta za su kai kamar dubu nawa?
A'a, ba su kai dubu ba, saboda ni ma har yanzu ba wai na wannan ƙware a harkan ba ne, har yanzu koyo nake yi, ba su kai dubu ba.
To, sai ki kitanta za su kai kamar nawa?
Eh, za su iya kai guda 20.
To, kin san an ce ko da a kayan sawa ne akwai riga ko wando da mutum ya fi so. A cikin waƙoƙinki akwai wanda kika fi so daga ciki?
Eh, akwai wanda na fi so gaskiya.
To, ko za ki iya rera mana ko da baiti ɗaya ne daga ciki domin masu kallo da saurare su ji?
Zan iya.
To, muna sauraren ki.
Akwai waƙan da na yi na mahaifiyata.
Masha Allah.
To gaskiya ina son waƙa. Ina ganin dai shi ne zan iya rero maka.
To, muna sauraron ki.
Mahaifiyata farin cikina.
Mahaifiyata farin cikina, kin gama min komai a rayuwata. Ko da yaushe hankalin tana a kaina, ko na ɓata mata rai ba ta guduna. Haka ne ya sanya na zo da kaina, domin in yaba wa dukan mahaifiyata. Mahaifiyata farin cikina, kin gama min komai a rayuwata. Mahaifiyata farin ciki.
Masha Allah. To, wannan waƙa dai ta yi daɗi. Allah dai ya raba mu da mahaifanmu lafiya.
Amin ya Allah.
To, kamar idan na fuskance ki, ke dai jaruma ce amma baki daɗe a wannan harkan ba.
Eh, gaskiya ban daɗe a wannan harkar ba.
To, masha Allah. Yanzu menene kiran da zaki wa 'yan uwanki mata mawaƙa? Don na san akwai mata mawaƙa da yawa waɗanda suke film industry ko kuma na ce Kannywood. Wace irin kira zaki iya yi gare su?
Eh to, kiran da zan yi akan 'yan uwana mawaƙa mata, da wanda suka daɗe da wanda ba su daɗe ba, shine zan yi kira akan hassada da kushe, sannan da waɗanda sun kai wani mataki suna jin su sun kai wani mataki suna wannan ɗin ƙasa da suna aibanta waɗanda suke ƙasa da su, bai kamata ba. Kiran da nake so in yi kenan. Yana da kyau su dinga taimaka mana mu da muke ƙasa da su, saboda mu ma mu ga mun su ƙarfafa mana gwiwa akan sana'a, eh, mu ma mu kai wannan mataki da suke kai.
Kun ɗaga. To, masha Allah. Yanzu misali kina harkan make up. Kin san an ce mai talla shi yake da riba. To idan aka tashi neman ki, domin akwai mata da yawa waɗanda suke son, especially manyan mata waɗanda ba su iya fitowa su je shaguna, sai dai kawai a biyo su gida a zo a yi musu aiki su biya. Idan aka tashi neman ki, a ina za a same ki a misali?
Eh, yanzu aka tashi nema na, za a iya samu na a garin Kaduna, a unguwar Hayin Ɗanmani.
To, domin samun sauƙin samun naki, za ki iya ba mu lambar tarho wanda za a iya tuntuɓar ki ko da in kin amince da haka?
Eh, ina da numban waya da zan iya badawa.
To, ko za ki iya gaya wa masu kallo da saurare lambar naki domin especially mata waɗanda suke son a musu makeup don su neme ki?
Insha Allahu zan bada.
To, muna ji ki.
081 41 77 07 84. Wannan shine number da zaka iya samu na a ko da wani lokaci.
To, za ki iya maimaita mana da Hausa ko a'a ta ɗan miki tsauri?
Gaskiya ta mun tsauri.
To, ki maimaita again da Turanci.
081 41 77 07 84.
To, mun gode Shamsiya Ibrahim, Allah ya taimaka.
Amin ya Allah.
Tura gwagwarmaya da ni.